أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 21 ga watan Sha'aban, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Ya yi daidai da 20 ga watan biyu miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Yau za mu tashi kan cikin wannan babi da muke ciki na hadisi na muka ɗauko na hadisin Uthmanu ɗan Affan, abin da ya shafi alolan manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi. Kuma za mu tashi kan darasinmu na 15 a cikin wannan littafi daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Sannan kuma duk da haka za mu tashi kan abin da ya shafi babi da malam ya kawo, abin da ke da alaƙa na ci gaba da shafan kai. Za mu tashi akan hadisin inda ya je magana akan abin da ya shafi shafan kai ya tsaya, su nan da mu tsaya. Ina ga za mu karanto hadisin daga farko ne, amma ba za mu karanto ruwayoyinsa ba, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya kawai sharhi. Malai yake cewa wa anhu maula Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala annahu ra'a Usman radiyallahu anhu da'a bi wudu'in fa afraga ala yadayhi min ina'in fagasalahuma salasa marratin thumma adkhala yaminahu fil wudu' ثم تمدمد واستنشق واستنشر ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا ثم مسح برأسه ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا ثم قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا، وقال من تودأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتان لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Da ga bambanci da wanda yake cikin wannan littafin da sauransu. So ku gane da bambancin da yake ciki wajen abin da aka tace sosai da wanda kuma mai littafin 'yan kasuwa da bambanci. Wannan an yi aiki a kansa, kuma an yi aikin da yake aiki mai kyau, tunda aka yi littafin ba taɓa aiki ma hadisan kamar wannan ba. Shi kuma wannan na 'yan kasuwa ne normal su da ake bugawa. Saboda ka gane bambance-bambancen da ke ciki, za a gwada ma lafazin Musulun daban, lafazin Bukari daban, da kuma hanyoyin hadisin da abin da ke da alaka da shi. Malai ke cewa Uthmanu dan Affan ya sa an kawo masa abin alola, ya karkata ya wanke hannunsa sau uku kamar yadda muka yi aikace. Ya wanke, bayan ya wanke ya shigar da hannunsa cikin abin wankewan, ya wanke, ya kurkura baki, ya sheƙa ruwa, sannan ya face sau uku uku, ya wanke hannunsa zuwa wuyan hannunsa sau uku, summa masaha bi ra'sihi. Sai mu dawo inda muka tsaya. Sannan malai ce summa masaha bi ra'sihi, sai ya shafa a kansa. To yaya abin da yake ya shafi ka shafa a kai yake? Shin shafa akan nan zai yiwu a ce iya tabawa kawai in ka dan taba kanka shikenan, ko kuma ya za a yi? So malamai sun yi maganganu daban-daban game da abin da ya shafi shafa a kan nan. Malai ce alhalul ula, hali na farko, an takuna khamilatul ay ala surati allati khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala, fa yajibu alayhi ghasluhuma bi surati allati zakarnaha. Sannan me, kamar ana magana akan abin da ya shafi wanke shafan kai, sai ya ce to kaga ai hannu an ce a wanke shi, shi ma a me wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Shin kafa ma shafa za a yi ko kuma me? Shine abin da ke da alaka na shi ma. Wasu suka ce to ai kayin ma za a me, za a wanke ne. Wasu kuma suka ce a shafawa za a yi, ko da ɗan iya shafa kai kaɗai aka yi shikenan magana ya ƙare. Wasu suke magana akan hujja da malamai suke magana akan abin da ya shafi shafan kai, abin da yake ciki, imma an yakuna an yaghsima yadayhi fa yajibu alayhi ghasluhuma wa ghaslu ima'ihi. Qala rahimahu summa masaha bi ra'sihi, sannan ya ce a wanke kai, a shafa kai. Hadha huwa al-fardu sani alladhi amara Allah subhanahu wa ta'ala fil wudu. Wannan shine farilla na biyu wanda Allah ya magana a cikin alola, a cikin aya da ya magana akan me yin alola, shine wajibi na biyu.
Wa huwa al-fardu alladhi iktalafa ala baqiyati al-fara'id, wanda shi ma farilla ne wanda malamai sun yi saɓani a cikin abin da ya shafi shi ma wannan alola, wanke kai yaya yake. Ala baqiyatil Farid yajibu al-masu wala yajibu ghasluhuma, suka ce shafawa za a yi, bai halatta a wanke ba. Wal masu imraru shay'an ala shay'an, shafawa shine mai ka taba abu, wani abu, yanzu na taba wannan abun haka, to kamar na taɓa, ai na shafa shi, to kamar haka suke gani. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ba ne. Lakin al masu fil wudu wal masu ala al kuffaini la budda an takuna al yadayn mablula. Suka ce to amma shafa a kayi da shafa akan huffi, to dole ne ya zama hannu akwai jika a cikinsa, dole ne hannu akwai jika a cikinsa, ba za a shafa haka kawai ba, a'a, dole ne dokan sai hannu yana jike da hannu da ruwa tukuna me ake shafawa, shine zai zama shafan yayi. In babu wannan to shafan bai yi ba. Shine abin da malamai suka faɗa akan abin da yake ciki. Shine abin da yake wal mastu bir ra's al yatim allati idza amartu yadayka alaiha wa masattu ala khalfi idza amartu yadayhi alaihi. Sannan kuma manzo Allah barka su tabbata a gare shi ya kwadaitar da shafan kan abin da ya shafi maraya. To maraya ana shafan kansa, shin za a ce ka taba kansa ne ka wuce haka? A da ka dan dafa kan shi ne. Manzo Allah ya ce duk wanda ya dafa kan maraya ya ji tausayin sa, Allah zai gafarta mishi. Yana daga cikin abin da yake na lada da ake samu, taba kan maraya da tausaya mishi da ake yi. Malai yake cewa wa hadha wa ala hadha fala yasakku al-masu illa bil ma. Saboda haka to bai halatta ayi shafa in ba tare da ruwa ba. Wal aslu wujubul masu ar-ra's fi qawli Allah ta'ala wamsahu bi ru'usikum. Allah ya ce a shafa da a shafan kai, to shi ma wajibi ne daga cikin wajiban alula. Fa amara Allahu azza wa jalla bi massi ar-ra'si, war ra'su yajibu al-massu bil ijma', lakin al-ulama rahimahullah alayhi iktilafun. Malamai sun yi ijma'i wajibi ne a shafa kai, amma sun yi saɓani ta ya za a shafa. An tumassu jami'ur ra'asi aw wajabun an aw tumassu ba'dahu duna ba'd, ko amma a shafa kan duka ne wajibin, ko kuma a shafa wani waje ne banda wani waje. Nan ma shine maganganu da malamai suka yi. Iktalafa hal wajib tamassu jami'ar ra'si aw masu duna ba'd, wa ma huwa haddu dhalika al ba'd, kuma menene iya gwargwadon ƙarshen iya abin da za a yi shafawa. Nan ma an yi magana kai, shin wajibi ne duka ko kuma iya ina ne haddin da za a iya shafawa? To malamai sun yi maganganu da abin da yake ciki da sauransu. Fal malikiyatu wal Hanabila ala asahhu riwayati, malikiya da Hanabila a ruwayar da yafi inganci, yajibu masu ra'asi, yajibu me masu ra'asi kulluhum, suka ce dole ne a shafa kai duka. Wala yajuzu an tumassu ba'd ar-ra'si duna ba'd, suka ce bai halatta ka shafa kai wani waje banda wani waje ba, haka suka ce. Fala yasahhu al-wudu'u wala yajuzu illa idza amamta ar-ra's bi mas, suka ce bai halatta ba, kuma alolan bai cika ba sai dole ka shafa kanka ko ina, dole sai ka shafa kanka ko ina ya zama ya ji ruwan. Washafi'iyatu ala annahu idza massa shay thalathata sha'rihi fa aksaru annahu yajuzu. A shafi'iyya suna ganin in ka shafa kai gashin ka ƙwaya uku, in ka shafa gashin ka ƙwaya uku ko kuma ɗan kaɗan ne, shikenan alolarka ta yi. Suna ganin in ka shafa, ko kuma suna ganin in ka raba kanka kashi uku, in ka shafa kashi ɗaya a ciki magana ya ƙare. Saboda haka ko da haka kai shikenan kanka ya yi, ko kuma kai haka kawai shikenan mai alolarka ta yi. Suna gani haka ne. Suka ce yayi fa aksaru annahu yajuz. Wal hanafiyatu ala annahu alwajib an tumassu rubu'ur ra'si. Ma Hanafiya kuma suna tafiya dole ne in an kasa kanka kashi huɗu akalla ka shafa ɗaya a ciki. Wa yakunu zalika bi salasati aswabi, suka ce to da yatsu guda uku, yatsu guda uku zaka yi akalla. Amma alladhi qalu yajibu al-masu ar-ra'si kullahu faqad istadallu bi qawli Allah ta'ala wamsahu bi ru'usikum. Da Hanabila da Malikiya da suka ce wajibi ne a shafa duka kai, hujjansu shine Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum. Faqalu innal ba'u ziyadatun, suka ce ai baɗin nan ziyada ce. Wamsahu bi ru'usikum, ba'un nan ba'u ne, ba'u ziyada ne. Ka qaulihi, suka ce ai dole ne abin da ya shafi wannan, ai sabata Tabatu dahanu wa asluha almasu ru'usukum wal ba'u lis-sidqi, ana tabbatar da gaskiyansa da yake ciki ne. Alladhi qalu bi wajib al-mass ba'd ar-ra'si, wanda suka ce kuma za a iya shafa wani yanki na gashi na kayi ne ba tare da wani kowanne duka duka ba. Suka ce istadallu bil ba'i lil tab'idiyya, suka ce ba'un nan ay lit tab'id ne, kawai wani abu ne sashi, saboda kan ka shafa wani sashi kawai shikenan magana ya kare, ba dole sai an shafa ko ina da ko ina ba. Suka faɗi wannan magana, suka ce lit tab'id, cewa kawai ka shafa wani waje ba a shafa wani. Fa taqulu akastu bi sawabin fa innaka lan tu'khadhu thawba. In aka ce me, in an ce ka ɗauki kayan nan amma ai ba duka ka ɗauka ba, sai su ce ai ka ɗauki wani kaya ne ba duka ka ɗiba ba, ka ɗauki kayan nan sai ka ɗebi wani baka ɗeba duka ba, sai suka ce hujjar su kenan, amma dai baka ɗiba duka ba. Wa innama akadha ba'du as-sawb, suka ce kawai an ɗauki wani ne abu daga ciki. Wa man ma'anal ba fi lughati al-arab at-tab'id li'annahu turaddu al-aksar min ashrati ma'ana, saboda ba'un suka ce yana da bambanci daban-daban, saboda Ibn Malik ya faɗa a cikin littafin sa mai abin da ya shafi Kafiyatu Shafiya wanda aka fi sani da Alfiya, ya faɗi wannan magana a ciki. Suka ce faman ma'aniha fa min al-ma'aniha at-tab'id qawlu fa qawlu Allah ta'ala imsahu bi ru'usikum. Allah ya ce imsahu bi ru'usikum ay badur ra'si falau massal sha'ru ajza. In suka ce saboda me, ai Allah ya ce imsahu bi ru'usikum, inda ana ganin haka ne to za a ce to in suna ganin in an shafa wani waje da sauran wani waje aka bari shikenan magana ya kare yayi. Alhanafiyyah rahimahullahu ta'ala qalu alwajibu masu rubu'ur ra'si. Hanafiya kuma da suka ce eh wajibi ne a shafa rabi cikin kashi uku na gashi, suka ce me wahiyan nasiyatul muqaddamur ra'si, suka ce wannan na farkon gashi wannan da ke nan ɗin nan to dole ne a shafa shi. Fa idza massattu bi salasatin usubin fa aksar ajza, suka ce in ka shafa shi sama da ya sama da uku shikenan ya biya buƙata. Istadallu bi hadith al-Mughira, sun yi dalili da hadisin Mughira annabi sallallahu alaihi wasallam ala nasiyatihi wa ala al-imama, suka ce manzo Allah ya shafa dan nan gashin sa nan kadan ya shafa, sai ya shafa kan rawanin sa. Fa qalu fa kaunuhum alaihi salatu wassalam yaktasiru ala an-nasiya yadullu ala anna al-wajibu ba'd ar-ra'si. Suka ce a tunda manzo Allah ya dan keɓance wani waje a cikin gashin ya shafa ne, to sai suka ce to wani sashi ne na gashi, la kullu ra'si, ba kaman ba kayin duka ba ne. Idza law kana alwajib kullu ra'si lamassa alayhi salatu wasallam jami'ur ra'si, inda wajibi ne suka ce to da manzo Allah ya shafa gashin sa duka. Walladhi yatarajja'u qawlu man qala bi massi ra'si kulluhum li zahiri alquran, wadda suka tafi cewa duka za a shafa sun yi amfani da Qur'ani ne. Wa li'anna al-asl was-sani, saboda shine na biyu, li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam yatasir ala badir ra'si duna bari, saboda manzo Allah bai yanke banda wani sashin gashi banda wani sashi ba. Wa alal ulama'i, malamai suka ce alal imama haka kuma me wadda suke mai rawani, fadalla ala anna qad arada al imama li'anna an-nasiyatu yajuzu kashfuha fil urfi. Suka ce ai mai rawani to ai asali a urfi ma mutane dama ana so a gadan ai ana dan ganin nan gashin mutum, to saboda haka suka ce wannan shine dalilin su da yake ciki. Suka ce kuma me faktarafu kashfuhu wa hina idhin yakunu kashfu ala al-imama min babil bidayati la min babil asli. Suka ce ai ana shafa nan din ne saboda farko ne shi, ba wai ana yin sa duka har ƙarshe ba ne. Suka ce hadisin shine wajibi akan me wannan hadisi da ke cikin babi ma jami'ur ra'si wala yadullu ala jawaz al-iktisar. Suka ce babu wani abin da yake tabbata cewa kadan za a shafa. Innama yasaqu al-istidlal bihi anna lamassa alayhi salatu wassalam ala nasiyati waqtafa lakana kaunuhu yumassu ala an-nasiya ma al-imama yadullu ala wujub al-mass jami'ur ra's. Suka ce ai inda manzon Allah da ya shafa dan nan kadai bai shafa kan abin da ya shafi, suka ce da bai shafa kan rawaninsa ba da na gwada cewa dalili ne wajibi ne dole a shafa kai duka. Suka faɗi haka. Na biyu malamai suka ce hadar ra'su la yakulu min halatayn, kayi ba zai taɓa rabuwa kashi biyu ba, in ma an yakunu sha'aran ko akwai gashi akan, wa in ma an yakunu biduni sha'ar ko kuma babu gashi akai an aske, sawa'un halaqal insan aw aslu hal haqi, shin ya aske kan ne ko kuma asali shi da magansa babu gashi. Akwai wanda zaka kan shi baya yin gashi, akwai wanda kuma kansa na yin gashi. To shin me dalilin sa? Fa in kanu biduni sha'ri aslan, suka ce in asali baya da gashi, alkalqu aw makhluqur rasi ko kuma mahluqur rasi ko kuma an aske, fa innahu yumassu bashiruhu allati huwa jaldur rasi wa yajibu alayhi ta'mimuhu almasu.
In ma malu yayi, in ma amma asali haka yake, to wajibi ne dai shafa kayan duka, ya shafa asali wajen kayin shi, saboda mai shi ma na matsayin kayin ne ai. Wa amma idza kana alaihi sharun fa inna ash-sharu yanzilu manzilata al-asli. In akwai gashi, to gashin yana nan a matsayin asali yake. Fa yamassu ala zahiri shari wala yalzamu an yadkhula usbu'i fil kalli lish-shari imma an yamassu ala zahirihi. Kawai zai shafa saman gashin sa ne, ba wajibi ba ne sai ya taba har cikin gashin kansa. A zai shafa kansa ne kadai, abin da yake wajibi a kan shi, abin da yake zai kenan kadai. Mala ya ce wa kana min hadi alayhi salatu wassalam fi masu an yabda bi muqaddim ra'sihi thumma yamurru kalta yadayhi fil qafahu. Manzo Allah ya kasance dama yana shafan gashin kansa ne, yakan fara daga nan ne kuma zuwa mai ƙarshen gashin, summa yarudduhuma min qafa, sannan ya dawo da su gaban goshin sa ila muqaddim ra'sihi, kama jaa fil hadith Abdullah bin Zaid. Wa hadha huwa al murad fi qawli aqbala bihima wa adbara, shine abin da ake nufi a ciki. Wa huwa al-asl al-wajhayn, wa sayati insha Allah tafsilu aksara min fi sihhati al-masri an Abdullah bin Zaid bi hadha al-hadith. Yace to za a yi magana akan in an je hadisin Abdullah bin Zaid akan abin da yake na gaba. Mala ya ce na biyu, tamassu ra'asi ma lan takunu alaihi al-imama, fa in kana alaihi imama fa innahu yajuzu laka an tamassu ala al-imama wa la yajuzu alayka kashfuha. In kana da rawani akan ka, to abin da yake akwai ka shafi dan nan gashin ne, to daga ba sai ka shafa sauran abin da yake na saman rawaninka. Haka mace in tana wajen da ba muharramanta ba ne, to bai halatta ta buɗe kanta ba, sai ta shafa saman himar ɗinta, shikenan magana ya ƙare. Alwalarta ya yi kuma ba dole sai ta shafa saman, sai ta cire ɗan kwalinta ta shafa gashinta ba. Kama ja a fil hadisi, kama inda mala ya ce mi fa in kanat alaihi lianna nabi sallama kama sabata fi sahihaini annahu amassa ala imama, ya tabbata manzo Allah ya shafa akan rawaninsa, lakin bi sharti an takuna al-imamu lahu dha'abun li'annahu huwa al-imam as-sahab sahabatu radiyallahu anhu. Shine a ce me wannan abin yana da abin da yake an nada shi nadi wanda yake me ba wai irin yadda ake abubuwa daban ba, ba irin rawani da misali ake nada shi a jikin hula ba, irin na alƙalai ko na limamai, irin wannan ba za ka shafa kansa ba. Yana da dama a cire yau a jikin hula, kaga wannan za a iya cire shi, ana cire hulan shi kenan, to wannan ba za a yi shafa a kansa ba.
Wanda aka Eh, da ana cewa.
Amma irin na sarakuna wannan za su yi shafa a kai, saboda ka rufe kan duka, shine abin da yake akwai.
Ok, rufe kan ne ake.
Eh, allati kana nabi sallama yatimmu biha, manzo Allah yana yin rawani irin wannan. Wa Abdurrahman bin Auf annahu ammama wa arasahu dhabbahu bayna katifaihi fa qala hakaza fa ammata ya abi ya ibn Auf. Yayi rawani ya ce masa ya kai dan dana, haka ake yi, manzon Allah haka yayi rawani, har yana koya ma ɗansa inda rawani manzon Allah yake. Malai ce fa qala inna adh-dhi'abu wa hiya al-jam'u az-za'b, fa wasafa al-muhajirin anna adh-dhi'abu min fammi wa huwa al-muhajirin wa akhrajahu wa huma ansari. Wannan abin da yake da alaka da sauran. Summa gasala kilta yadayhi rijlaihi salasan, sannan ya wanke kafafuwansa guda uku. Yanzu dai mun fita cewa zaka shafa kanka ne gurgudun iya abin da hannunka ya taba, shine abin da yafi. Ba da a ce ko ina ba, amma kuma ba za ka shafa ɗan kaɗan ba, za ka shafa ko ina ne da hannunka guda biyu. Ba za ka yi shafa ɗan inda mutum ya ga dama, yana da hula sai ya riƙe hulan ɗaya a hannunsa haka, sai ya ɗan yi haka sai ya dawo. A'a, ba za ka yi haka ba, dole ne ka sa su ka je ka dawo da su. Kuma za mu yi dogon da a yi bayani a gaba ma kuma duk akan abin da ya shafi wannan. Sun maka sallar kilta da rijlaihi salasan wa huwa fardul rabi'a min fara'idil wudu. Wa ashara Allah subhanahu wa ta'ala bi qawlihi wa arjulakum. Allah ya ce wa arjulakum, yana daga cikin abin da yake mai wajibi a cikin alwala a wanke kafa. Wani ruwaya ta zo wa arjulikum fi qira'atil jarri ila al-ka'bayn, mai wa arjulakum ila al-ka'bayn, wanke kafafuwanku zuwa mai idan sawu. A nan yan shi'a he suka ce a'a, ana nufin ciwon kafar ma a shafa ne, saura kai suke shafa a kafansu. Wani ɗan shi'a za ga he shafa sannan kuma he wanki, wannan da ɗan sauƙi. Wani kuma shafa an kawai zai iya tashi tafi. Kaga wannan alolar babu, saboda haka alolar ma babu ita.
Haka suke yi su.
Ehe, shafa shikenan, alolar ma kaga babu ita asali. Barantana ka zo ka ce kuma me sallan akwai ta, kaga babu alola babu sallah. To shine abin da yake faruwa. Kaga bai halatta a bi shi sallah ba. Duk wanda aka sanna irin wannan alolan bai halatta a bi shi sallah ba. Saboda me? In ka bi shi sallah ma aikin banza ne.
Zai zama kawai ka ɓata wa kanka lokaci ne ba tare da ka ci riban abin da yake na sallar ba, tunda asali shi limamin kan bai da alola. To kaga wanda bai da alola ya kake tunani? Ka gani? Allah ya rufa mana asiri. Manzo Allah ya ce wa arjulakum ila al-ka'bayn, wal ka'bu huwa dhi'amul nas na na'ti fil mufassal qadam ma siyaqihi, shi zuwa idan sawu. Wa yajibu ghasl al-ka'bayn wa idha lan yadkhuluhuma, amma za a wanke shi kan idan sawun, za a wanke, ba dole an shigar da shi duka har sama ba, iya idan sawun za a wanke. In idan sawun an wanke shi kenan magana kare, ba za a shigar da shi har ƙasa can har ya hauro sama zuwa wajen kwabri ba, ba za a wanke hannun ba. Alqawlu fi rajulaini kilta fil yadaini man kanat rajulaini maqtu'a. To yanzu an samu wani kafarsa ɗaya babu, ɗaya kafa yake da ita, ɗaya baya da shi, me ya a kansa? To za a me zai wanke iya inda yake akwai ɗin, kamar yadda muka faɗa, wanda yake da hannu babu hannu sai wanke iya ɗayan da ya samu. In kuma babu har kafaɗa ne, shikenan babu, ba za ka ce ya wanke kafaɗarsa ba, babu wannan a ciki. Iya abin da yake, in hannu ɗaya yake da shi ya wanke hannu ɗaya, in ma babu hannu sai a masa alola.
Na ga wani yaro shi gaba ɗaya ba da hannu.
To ka gani?
Hannu ma ba da shi duka.
Allah ya rufa mana asiri. Na da cewa yajibu alaihi an yu'ammar rajulu bil ghasli, to wajibi ne a wanke kafafuwar duka, wa an yukallila baina usba'i, kuma a tsefe yatsutsuwan, idh kana al ma'u qalilan, in ruwan ya kasance kaɗan kuma fa, wa yafraqu wasala ila al ma samma ila at-taqlil, sai a ɗan rage a ɗan cuccuɗa saboda gwargwadon abin da yake ciki wanda za a yi na cuɗawa dan a samu me, a samu ya zama me, shi ruwan ya zama ya kai inda ake buƙata da sauransu. To duk wannan ma ana yi ne saboda dan me, dan ya zama an ci riban abin da yake ciki da sauransu. Wa anna me wa huwa anna ba'd ulama yanbaghi an yubayyana wadihun wa mishkilatun fala yaqulu al-insanu anna al-wudu' amrun wadih. To malamai suka ce wajibi ne dan adam ya sani cewa ayi bayani, malamai su yi bayani wa mutane cewa lallai alola al'amari ne a fili. Wala ya hatajju an yatakallafa al-insanu bi bayanin lin-nasi. Sai suka ce wasu suna cewa wai bai dace a ce dole an ta bayani wa mutane akan alola ba, haka ba ne wallahi. Kullu shay'in fihi azima azizan, duk wani abin da yake da girma yana da daɗi. Wal mu'min wal muslim yajibu sunnatu nabi sallama wa yataqarrabu ilaiha. To wajibi ne mumuni da mumuni namiji da mace ya nemi kusanci zuwa ga sanin sunnar Manzon Allah da kuma sanin abin da yake da alaka da ita da sauransu. Bi ma'rifatihi, da saninta, wa alal sunnati laysa kama jahalahu. To sunna ba irin kaman jahilai inda mutane suke magana akan ta ba ne. Sunna ta manzon Allah dole ne al'umma a musu bayani akan ta, su santa, su fahimce ta, kuma me su yi aiki da ita da sauran abubuwan da ke da alaka da ita. Sai Usman dan Affan ya ce na ga manzon Allah ya alola irin wannan alola da na yi, wadda ya alola irin wannan alola tawa kuma ya je yayi sallan nafila guda biyu, la yuhaddis fihi ma nafsa, gufira lahu ma taqaddama min zambi. Qala al ulama ya'ani yusallisu al wudu'a, yayi alolan so uku uku, wala yusni wala yufrida, bare bibbi ba bare dadde ba, yayi uku uku. An yakuna wudu'ahu musbagatan wal wudu'u as-sabi' huwa alladhi yakunu bi salasin, alolan ya zama an cika ta cikakkiya sosai tune da ita so uku uku. Almasu ala rasi an yakuna marratan wahida, shafa kai so ɗaya ne ake yi, ba yin sa so uku shi. Alal asli aqwal ulama, shine mafi ingancin maganar malamai. Lianna Abdullahi bin Zaid qala massa bi ra'si marratan wahida, saboda Abdullahi dan Zaid hadisu mu na gaba ya ce lalle ya shafa kansa so ɗaya ne. Amma hadisu Usman fa kullu ruwayatu ala dhikri salasa qabla al-masi wa ba'da al-masi. Amma dai hadisin Usman bai ce ban so biyu ba ko so ɗaya, a ya ce kawai a shafa ne, an ce so uku uku yayi. To ba amma mai abin da yake a jiki shine mai bai shafa kai so uku ba, so ɗaya yayi, shine asali abin da yake ciki. Malai ce wannan shine sifatul kabal inda manzon Allah burka su tabbata a gare shi yayi kunkura so uku, shekawa so uku, wanke hannu so uku, wanke fiska so uku, wanke hannu so uku, wanke kafafuwa so uku. Wannan shine allura da yake mafi inganci mafi cika cikin alolan manzon Allah burka su tabbata a gare shi da yayi da sauransu. Sai mu je hadisin mu na gaba, hadisi na tara, shine hadisin Abdullahi bin Zaid da muka karanta da za mu karanta yanzu, wanda shi ma yana da alaka da abin da ya shafi mai alola da abin da yake da alaka da shi da sauransu. Na'am.
Abdullahi bin Zaid, hadisin Abdullahi bin Zaid. Kun ga hadisin? Malam yake cewa wa Abdullahi bin Zaid radiyallahu anhu annahu su'ila kayfa ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yatawadda fada'a bi wudu'in bada'a bi tawrin mimma فكف على يديه فغسلهما ثلاث مرات ثم أدخل يديه في التور فمدمد واستنشر ثلاثا مرات من غرفة واحدة ثم أدخل يديه فاقترفه بهما فغسل وجهه ثلاث مرات ثم غسل يديه إلى المرفقين مرتين مرتين. وللمسلم في رواية ثلاثا ثم أدخل بيده ماء. وللمسلم في رواية غير فضل يديه فمسح رأسه. وفي رواية مرة واحدة فأدبر به وأقبل ثم غسل رجليه. وفي رواية إلى الكعبين. وللمسلم في رواية حتى أقاه، فقال هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ. وفي رواية للبخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرتين مرتين. Wannan shine hadisin Abdullahi bin Zaid, yaddan Allah su tabbata a gare shi. Abdullahi bin Zaid yake cewa ya ga manzo Allah burka, an tambaye shi a kame da yaya ake alola ne. Abdullahi bin Zaid din, yaya ake alola, yaya manzon Allah yake alola? Sai ya ce masa eh, ni na ga manzon Allah. Eh, Abdullahi bin Zaid shi ma me bai ce ga inda manzon Allah yake alola ba, sai ya ce a kawo masa abin alola kawai. Sai aka je aka ɗauko masa abin alola aka kawo mishi. Shi ma bi irin na Uthman ɗin yayi. Kun ga cewa sahabbai suna kwaɗaituwa da irin wannan aikin kenan. Sai sa aka kawo masa abin alola, fada'a bi taurin, sai sa aka kawo masa ɗan ƙoƙo da ake alola da shi. Fa kaffa ala yadayhi, sai zuba a hannunsa, fa gasalahuma salasan mirarin, sai wanke su so uku. Summa adakala yadayhi fit tauri, sannan sai ya shigar da hannunsa cikin wannan ƙoƙon da ake alolan. Fa madmada wastanshaka salasa marratin min gurfatin wahida, ya ɗebo ruwa so ɗaya sai ya zuba a bakinsa, ya kurkure ya zubar, ya sheƙa ya zubar, ya sake kurkurawa ya zubar, ya sake sheƙa ya zubar, da ɗiba ɗaya, da ɗiba ɗaya ukun duka. Shi haka ya yi nasa.
Ba shi da rariyar hannu.
Eh?
Ba shi da rariyar hannu ne.
Eh.
Hannunsa na da faɗi kuma sosai.
Yawa, to gwargwadon inda dai shi haka haka gashin da ruwa ta tabbatar kenan. Yayi summa adakala yadayhi faktarafa bihima, ya sake hannu shigar da hannunsa ya ɗebi ruwa, faqasala wajahahu thalasa marratin, ya wanke fiskansa sau uku. Summa gasala yadayhi ila almirfaqaini marrataini marrataini, sai ya wanke hannunsa nan zuwa wuyansa, zuwa idan hannunsa sau uku uku, ai sau biyu. A wani ruwa ya ce ya wanke sau uku uku. Summa akaza biyadihi alma, sannan ya sake taɓa ruwa da hannunsa. A ruwayan Muslim gaira fadlul yadayhi, face wannan ai yana da sauran jika a hannunsa, to bai yi amfani da wannan jikan ba sai ya sake jika hannunsa. Sannan sun mami fa masa ra'asahu, sai ya shafa kansa. Wa fi riwayatin marratayn wahida, marratan wahida, sai ya shafa hannunsa mi so ɗaya ya shafa kansa. Kaga shikenan me cewan so ɗaya ake shafan kai da taba kunne. Kaga ba a nan ba mu ce me ba mu ji an ce ai ya taɓo ruwa da shafa kunne ba, saboda me duka yana da alaƙa da me a shafa kai a lokaci ɗaya. Amma akwai hadisi da ake magana al'udhunani min ar-ra'si, kunne yana daga kai na kayi ne. To akwai maganganu da yawa akan hadisin. Malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan hadisin wajen ingancinsa. Wasu sun ce bai inganta ba, wasu sun ce ya inganta. Aƙalla na taɓa karanta shafi kusan 5 akan wannan hadisin, hanyoyin hadisin kawai. Kai ya fi shafi 5, na gana karanta ya kai shafi 10 ba akan wannan hadisin shi ɗaya kawai. Da cewa bismillahi in za a yi alola, shi ma hanyoyi ne da yawa da ya zo akan hadisin kuma bai inganta ba. Shi ma wannan malamai suka ce bai inganta ba. Amma dai manzo Allah baya raba su, kai da hannu da kunne ba a raba su. Amma dai ba cewa mi al'uzunani min ar-ra'si, akwai maganganu da yawa akai. Amma akwai wanda sun inganta hadisin, akwai wanda kuma ba su inganta shi ba. Wa fi riwaya mai
Malam, wanne ya ɗauka kenan yanzu?
shine ba a raba su. In kaga mutum ya raba, kar ka tuhume shi. In kaga mutum ya raba, ya shafa kai daban, ya sake taba ruwa ya shafa kunnensa, kar ka damu da wannan. In kaga ya taba ruwa ɗaya ya shafa kunnensa da kayinsa, duk ɗaya ne.
Bai da matsalar komai, bai yi laifi ba a ciki. Amma ni na fi ganin cewa mutum ya shafa kai da kunne a lokaci ɗaya da hannunsa sau ɗaya, saboda hadisin Uthman da baya da ya wuce haka ya gwada, kuma wannan hadisin ma yana gwada mana kaman haka, yana gwada mana haka. To fa'intan wancan hadisin
Kai farko kafin kunne.
kai har da kunne. Misali in mutum ya ɗauko ya shafa kansa, in ya dawo ai zai taɓa kunne haka, to shine ake magana.
To ai akwai wanda suke cewa za su yi haka. To ba za su dawo sai sun shafa kunnen sannan su dawo.
Eh, to wannan babu. Muna misali cewa wanda ya shafa kansa in ya dawo tukunna sai ya taɓa kunnensa ya haka, shine abin da muke magana. Sannan kuma ba wani magana wacce cuɗawa hakan nan da ake cuɗawa nan, shi ma babu shi gaskiya, ba wannan magana cuɗawa nan da sauransu, shine abin da yake ciki.
To maganar bismillah kuma farkon alwala.
Shi ma wannan babu cewa da kayi ko baka yi ba baka da matsala, alolanka ta yi. Da kayi bismillah da baka yi ba alolanka ta yi, shine kawai.
Amma ingancin
Inganci duka wanda kai baka da matsala. Mafi inganci hadisin bai inganta ba.
shi ne bayanin.
Imam Ahmad ya ce duk hadisin da ya zo a wannan bai inganta ba, amma wasu malamai suna ganin cewa ya halatta ai ba matsala.
Ai malam, kaman mutane da yawa wanda suke ma alwala a bakin banɗaki.
To
Kaga wannan ya hutashe da mu.
Eh, to ko da mutum zai alwala ba daki bai da matsala.
Shi ne ai.
Eh, shine ya ce wa adbara bihi ma biha wa aqbala, ya je da hannun daga gaba ya dawo da shi da baya.
Kuma sun
Wasu suka ce a ya faro daga baya ne ya zo gaba ya koma da shi baya. Wasu suka yi ganin haka, wasu kuma ganin a ai ya fara daga nan ne ya je gaban ya dawo baya, shine abin da yake akwai. Sun maga salar rijlaihi wa fi riwayatin ila al-ka'bayn, ya wanke kafafuwansa zuwa idan sawunsa. Walil muslim fi riwaya hatta anqahuma, har sai da ya wanke su duka. Faqala haka za ra'aytu nabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda, ya ce haka na ga manzon Allah yayi alola. Shi Abdullahi bin Zaid shi ma haka ya ce ne. Kun ga alolarsa shi ma me yake gwadawa? Yana gwadawa so uku uku aka yi alolan, kuma ya ce shi ma haka manzon Allah ya ga yayi a cikin alolarsa da yayi, haka ya ga yayi. To kaga me yake gwada mana? Duk alolar ta tafi cewa me so uku ukun aka yi shine mafi ingancin abin da ya tabbata an yi alolan abin da yake ciki. Ya zo ruwayan Bukhari, manzo Allah yake cewa manzo Allah ya alola so bibbiyu biyu, ya halatta. Ya zo ruwaya kuma me ya yi alola so ɗaɗɗaya ma. Gurgudun abin da mutum zai yi, ya yi dai ƙoƙarin me ya tabbatar da cewa alolar ta cika inda ya kamata ya wanke, bai kamata ya bar lamba a jikin shi ba, saboda kar ya zo ya fada cikin fitina wajen wailul aqabi minan nari. Malik ke cewa ذكر المصنف رحمه الله تعالى هذا الحديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه وأرضاه، ويعتبر هذه من أهم الأحاديث التي وصف الوضوء النبي صلى الله عليه وسلم، وقد اتن به العلماء الحديث، فاتن به الإمام البخاري وكذلك مسلم وأصحاب السنن ائتنانا برواية هذا الحديث. وذكر الإمام البخاري أكثر من موضوع من جامع صحيح هذا الحديث اشتمل على صفة الوضوء النبي صلى الله عليه وسلم، وهو مثل الحديث عثمان بن عفان الذي تقدم معناه، ولكن المصنف ذكر الحديث الاشتمال على أمرين مهمين، أولهما صفة المضمضة واستنشاق. Wannan hadisin malamai sun rawaito shi daban-daban, Bukhari ya kawo, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa, Ibn Majah da sauran malamai da suka rawaito shi. Kuma sun yi damu da ruwaito wannan hadisin saboda yana da alaka da irin hadisin Usman dan Affan wajen ruwayarsa da kuma yadda yake gwada siffan alulan manzon Allah. Saboda yana gwada siffar alulan manzon Allah yasa suka damu da kawo shi. Saboda haka yana da alaka da hadisin da ya wuce baya, saboda yana da al'amura masu muhimmanci wajen gwada sheƙa ruwa da kuma mai kurkura baki. Wasani sifatul masir ra'asi, nabi kuma suffa na me na shafan kai. Fa hadha alhadith yashtamilu ala halatayn mas'alatayn wa duna khilaf ulama wa dawrul khilaf ulama. Wannan hadisi yana da masail guda biyu, kuma a nan ne malamai suka yi saɓani rahimahullahu alaihim. Fi halatil mas'alatayn ala alhadith fi sadr hadha alhadith yaqulu, ya ce a cikin farkon hadisi ya ce me Amr bin al-Hasan yarwi an Amr bin Yahya al-Mazini an abihi. Amr bin al-Hasan daga Amr bin Yahya al-Mazini daga ma'aifinsa, wa huwa Yahya bin Ammara bin Tamim al-Mazini al-Ansari tabi'un jalil. Ya'tabiru riwayat al-hadisi min ukti sahabi Abdullah bin Zaid, daga dan uwa ne na Abdullahi dan Zaid ya rawaito hadisin a wajen shi akan siffan alulan manzon Allah. Wa Amr bin Hasan yaqulu shahidtu bi ma'ana hadartu, ina wajen, ya ce yana nan, yana nufin cewa yana nan wajen aka yi.
Ai shahidtu shay'an bi ma'ana hadartu. Qalu, ina nan a wajen akai. Fa qala, ya ce me? Li'anna min hadara shay'an shahida, wanda yake wajen. Wa ma kunna min shahi wa ma kunta min ash-shahidin. Allah ya ce ai wa ma kunta min ash-shahidin yana magana akan wani abu ne daban. Wanda yake wajen kaga ai me wa ai ma min al-hadirin, lokacin baka nan. Wa sumiya shahidi shahidan li'anna al-mala'ikata tuhdiruhu kama fi sahihaini an Jabir bin Abdullah. An ce shaida shaida ne saboda mala'iku suna mai halartan wajen. Daga Abdullahi dan Jabir dan Abdullahi yake cewa me daga ma'aifinsa ya ce lamma tashhada yawma abihi yawma Uhud ja'ala Jabir yakshifu wajhahu abihi wa yabki. Lokacin da ma'aifin Jabir ya rasu, yayi shahada a filin yaƙin Badar, a filin yaƙin Uhud da aka yi, ma'aifinsa Abdullahi bin Haram, sunan baban Jabir din Abdullahi bin Haram, yana cikin manya-manyan sahabban manzala wanda ya shahada a filin yaƙin Uhud. Ya ɗauki hannunsa ya ɗora inda aka sare shi, ba iya cire hannun ba, haka aka bisu ne shi da wannan hannu. Kuma shi ne wadda Allah ya magana da shi da shi bayan ya mutu. Allah ya tashe shi ya ce masa me kake so amma? Ya ce masa iya abin da yake so, yana so a dawo da shi duniya, ya je yaƙi a kashe shi, ya sake zuwa a kashe shi. Sai Allah ya ce wannan mun riga mun kare, ba za a sake ba. Ya ce to yana so a ba da labari wa mutane. Shine Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah ya kawo wannan magana ya ba da labari akan abin da ya shafi abin da yake ciki. Saboda me yasa manzo Allah ya ga Jabir ya yi tagumi haka? Masu bashi suna bin ma'aifinsa bashi sun yi yawa, suna ta kai kawo akan bashi. Dan gonansu da suke da ita so ake a karɓe a raba gado. Sai manzo Allah ya ce to ba damuwa, dibino ne ina su zo kowa za a biya shi, za mu je a cire dibinon a biya shi kowa. Ba sun raina dibinon ciki ba, suna ganin ba zai isa ba. Sai manzo Allah da Abubakar da Umar suka je suka zagaye gonan da yamma. Da suka zagaye gonan da yamma suka yi addu'a suka dawo. Sai manzo Allah ya ce to Majabir, ka je a cire dibinon gobe da safe, kuma ka ce ba kowa da yake bin ka bashi, yake bin ma'aifin ka bashi, ma haɗu da shi a gona. Aka je manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi. Bayan an cire aka ware kowanne da kowanne, ya zanna a cikin dibinin ya zagaya ya addu'a, shi ke ne ce to kowa a sallame shi. Manzon Allah ya tafi gida ya basu da Abubakar da Umar. Aka yadda aka sallami duka kowa da yake bin bashi, aka samu sauran dibino ausiki 70 da wani abu ɗanye da ajuwa. Sai manzo Allah ya zo, eh Jabir ya zo ya ce manzo Allah gashi gashi ga abin da ya faru. Sai ce ka je ka gaya ma Abubakar, ka je ka gaya Umar. Ya je ya gaya musu. Jabir dan Abdullahi yana da falala sosai. Manzo Allah ya siya raƙumin shi a hanya suna dawowa, shi ɗaya raƙumin suke da shi, kuma ya siya wajen Jabir. Suka yi alƙawari in sun zo garin Madina zai bayar shi, zai kai raƙumi a bashi kuɗi. Ya kai raƙumi aka bashi, da ya je da kai raƙumi manzo Allah ce masa shiga masallaci kai nafila raka'a biyu. Yayi, ya ce Bilal a irga kaza a bashi, aka bashi aka ƙara masa. Har bayan ya sha kwana sai manzo Allah ya ce a kira Jabir. Ba sun rabu ba, kasuwa ta kullu. Sai manzo Allah ya sa ka kira Jabir. Da aka kira Jabir kawai shikenan sai ya ce masa ka ɗauki raƙumin kuma da kuɗin ka je duka amma. Manzo Allah fa ya siya raƙumin wani, ya siya raƙumin wani, ya ce masa ka sayar, misali ka sayar 50,000, ya ce eh na sayar. Ya ce kai raƙumin ka yafi haka, ka sayar 60,000, ya ce eh na sayar. Kai raƙumin ka yafi haka, ka sayar 70, eh na sayar. Kai raƙumin ka yafi haka. Manzo Allah ya dinga ƙarawa, ya dinga ƙarawa, sai da ya ƙara masa kuɗi da yawa, ya ɗauka ya bashi. To haka manzo Allah yake. Shi manzo Allah in an yi ciniki da shi sai an ji daɗi. Shi zai saya kuma ya baka kyautan abu. Ana tafiya wajen yaƙi, Abdullahi dan Umar ya yana gudu gudu da abin hawansa, yana gudu kuma abin hawan na Umar ne. Sai Umar yana ce masa dawo baya, manzo Allah na gaban, manzo Allah na gaba kana wuce shi, dawo baya. Sai Umar ya ce to ka sayar min da dokin nan mana. Sai nawa da aka ai naka ne. Manzo Allah ya ce a nawa ne aka sayar? Ya ce na siya, eh ka na siya, na dan biya ka. Ya ce to yanzu ya zama mallakan manzo Allah ko? Sai manzo Allah ya ce to na baka Abdullahi dan Umar, na baka shi. Kaga yanzu mallakan waye? Mallakan Abdullahi dan Umar. In ya ga dama zai tafi. Saboda me? Amma duk da haka ai mallakan Abdullahi dan Umar din da Umar da shi din na waye ne? Na Umar din ne. To yana da dama ya tasarrufi akai shi.
To shine, to manzo Allah haka yake. To Jabir dan Abdullahi, kamar yadda ya zo, manzo Allah yake cewa mai ai lokacin da ma'aifinsa yayi shahada, yana buɗe fiskansa yana kuka. Abuki yau manzo Allah ce masa abuki aw la tabki, kana kuka bayan baka kuka, ma zalatul mala'ikatu tanziluhu, kana kuka ko baka kuka dai mala'iku ba su wuce ba, suna nan suna saukowa a kansa abin da yake ciki, ai shahiduhu, ana nan me ana suna shaida abin da yake ciki. Faqalu Amru bin Hasan, Amru bin Hasan ya ce sa'altu Abdullahi bin Zaid wa huwa sahabiyyun nabi sallallahu alaihi wasallam. Amru bin Hasan ya ce na tambayi Jabir dan na tambayi Amru bin Abdullahi bin Zaid akan alulan manzon Allah. Fihi fa'idatan taduru hawla as-salaf as-salih min at-tabi'in wa tabi'in bi ihsani ala talab al-ilm. Wannan na gwada cewa akwai fa'ida ciki wanda mai ke gwada cewa kwaɗaituwan magabata wajen neman ilimi da yawan tambaya akan ilimi da sauransu. Akwai abubuwan da da yawa wani za ga yana da kwaɗaituwa don ya nemi ilimi, to sai ka taimake shi akai. Ibn Hajar mahaifinsa a kasuwa yake sa shi, sai a zo a same shi a kasuwa yana ta karatun littafi, sai a zo ana cewa nawa ne kaza, nawa ne kaza, ma shi na karatun littafi ya ɗauki hankalinsa. Mahaifinsa kullum na faɗa a kai. Kai wani zo ce masu ka haƙura da wannan yaron, ka bar shi je ya karatu ko shi abin da yake shagaltuwa da shi kenan, shi kenan ka bar shi ya karatu abinsa, kuma ya zama mai duniya ta amfani da shi. To haka ne kowa da irin yadda yake da yanayinsa da yake ciki. To kaga kwaɗaituwa da suke na neman ilimi shi yasa suka je suka tambayi sahabi manzo Allah game da abin da ya shafi alwala. Kaga shi ma Uthman ai tambayan sa akai, shi ma wannan tambayan sa akai. To fa'idan da ke ciki kenan. Amr bin Abil Hasan ma hadha sahabi faktara an yanfa'ahu bi julusi ma'ahu fasala an hadha al-mas'ala. Ya so ya amfanar da mutanen da suke wannan wajen a wajen zama, dan ya amfanar da su, saboda haka ya tambaya akan wannan mas'alar cewa yaya manzon Allah yake alola. A wajen da iya samu wanda bai iya ba amma ba zai iya tambaya ba, to shi sai ya tambaya saboda me? Dan ayi bayani wani ma ya amfana da shi. Kun fahimci abin da yake fa'idan ciki? To shi fa'idan da ya sa ya tambayan kenan. Shi yasa wani lokaci za ga mutum zai yi tambaya, tambayan nan ma in ka yi ta aƙalla ka yi ta kai kana ganin tambaya ne kai dan ka amfa, dan me? Dan wani ya amfana ba dan kai ba. Za ka yi tambaya dan wani ya amfana ba dan kai ba, dan ka isar da saƙo akan abin da yake ciki da sauransu. Haka ya zo ruwayan daga Amr bin Abd Hasan bin Yahya al-Madini kana kasirul wudu, kama fi riwayatin wa fi sayanahu kana kasirul wudu, ya kasance mai yawan alula ne Amr bin Abd Hasan din, yani ya hafazu an wudu, ya kasance yana yawan yin alula. Wa huwa khalisun min al-kalis al-mu'min, yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a na mumini ya zama kullum yana da alula. Li'anna al-muhafazata ala al-wudu ziyadatun fi darajati al-abdi, saboda me? In mutum yana yawan zama da alula da ƙara ma daraja ma bawa. Ya hafazu wa dalilu ala salahi, yana gwada cewa kyakkyawan ɗabi'a yake da shi, saboda ya zo daga manzo Allah yake cewa Bilal, ya Bilal, innama inni sami'tu kashkashukatuka na alika fil janna fa akbirni ala arja amalin ta'maluhu, qala ma ahaddastu illa tawadda'tu wala wudu'an illa sallaitu ma kataba li. Bilal yake ce manzo Allah ya ce masa na ji tafiyarka a gidan aljanna. Kowane lokaci sai ce na ji tafiyarka a gidan aljanna in na shiga ce. To saboda me yasa? Yace saboda ni bana kasancewa kullum in na zanna in bana zama ba da alula, kuma alula tana karewa, nan je yi alula kuma zan yi sallah gwargwadon abin da yake ya me zan iya yin sallata. Wannan na gwada cewa daraja da abin da yake ciki. Malai ce fa hadha yadullu ala fadl hadha tahar, yana ga cikin falalan tahara. An tambayi Abdullahi bin Zaid akan wannan alula, ya ce atastati'u an tarani kaifa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda? Ai wani ruwa ma ya ce masa kai shin kana so dan Allah ina so ka gwada min ya manzo Allah yake alula ne? Abin da ya gaya masa kenan. Hadha yadullu ala hubbu at-tabi'ina wa ijlalihim lahum fal ilmi fal ulama idha jalasa fil majlis wa lan yas'al lan yadhhar fadluhu wa lan ya'rifu an-nasu manzilatuhu. Shi yasa in malamai suka zanna a wajen ilimi, in suka zanna wajen zama, to in ba a yi tambaya ba, ba a fahimta me ne falalarsu da sauransu, ba a fahimta me matsayinsu. Shi yasa yana daga cikin in an zanna da malamai da ɗalibai ana zazzanne da mutane, ka yi ƙoƙari ka bijiro da wani tambayan da da a ƙare ku da ilimi, kar a tashi a tutar babu. Kar ya zama an zo an zanna an tashi kawai ba amfani da komi ba a wajen, sai amfani da wani ilimin da za a yi tambaya a kai. Bai fi sati 2 da wani abu ba, Fi sati 2 ba, ran Asabar, Lahadi, Asabar ɗin nan zai mai fi sati 2 ba, muna tare da Dr. Jalo Jalingo a samu naka, mun je wani daura da ya na ilimi, muka je dan mu je muka yi karatu. Da muka je muna zanne haka, ana zanne, an gama cin abinci, sai na bijiro masa da wasu tambayoyi daban haka akan littafin shi ne ma da ya rubuta. Na masa tambayoyi akai da sauransu, ya ce ai ya nemi littafin ma ya rasa, babu littafin a wajen shi, saboda da ya je Ghana aka sace kwamfutar sa can. To wasu littattafan shi da yawa ya rasa su. Kuma a nan garin ya zo mana daura, wanda yake bibiyan karatunsa inda ya sani, lokacin 2012 bayan dauran Alfiya aka yi wannan daura akan usulu mazhab Imam Malik. Sai nace masa ani ina da ita. Sai na masa tambayoyi a ciki ma ya ƙara musu abubuwa, ya ce ma yana buƙatar ta lalle, akwai abin da zai ƙara ma a ciki, yana so ya ƙara wani rubutu a kai saboda dan a cire shi a rubuce littafi. Yana so ya yi majmu'a na littattafansa ƙanana ƙanana haka. Na ce to ba matsala. Na zo na ɗauka na kai mishi. Ya na tambaye shi game da wasu littafinsa da ya na magister da ya yi, su ma mujalladi biyu ne, almasail fiqhiyya fi mazahib al-arba allati lan yukhalifa Imam Ahmad. Shi ma ya ce babu a wajensa wani littafin su ma, amma dai suna nan, ba a rasa su a kasuwa ba, amma ba a ƙasar nan ba yanzu, saboda an daɗe da buga su kuma aka bar buga su. Na siye shi suna ga tun 2012 ne ma ko 13 ne na siya, da daɗewa na siya gaskiya. Kuma duka bai fi 1,500 ma na siye su ba, mujalladi biyu. Yanzu kuma samun su ma ƙalubale ne. Ya ce mu a lokacin wani ne ya sa aka buga kwafi 50,000 aka yaɗa su a Najeriya.
Aka yada su.
Eh, aka sassayar wa mutane arha. To irin wayannan suna nan da yawa. Sai na tambaye shi game da Dr. Sani da kaninsa Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo. Sai ce mu ai cikin zuriyarsu duka ba a samu wasu mutane da suka kai su wayannan guda biyu ba. Ya faɗi wasu abubuwa da yawa a kansu na ilimi da sauransu. To kaga inda ba mu yi tambayan ba, akwai abin da ba za mu karu da shi ba kai.
Da bari samu littafin sa.
To littafin sa, a wannan ba matsala ba ne. Akwai abubuwan da da yawa da in an tambaya sai bijiro da wani ilimin da yake ciki. Wani lokaci malamin ya zanna yana cikin nishadi, to akwai tambayan da za masa za a amfana. Lokacin da baya cikin nishadi kuma ko mai an masa tambayan ba za a amfani sosai ba. Shi yasa ko da malaman hadisi ana gane wani lokaci wajen muzakara, wani lokaci kuma wajen imla'i. To wajen muzakara zai iya ba da hadisin tammi cikakke, wajen imla'i kuma zai iya ba da shi naƙisi. In yana cikin nishadi zai iya ba da shi tam, zai iya baya cikin nishadi zai iya ba da shi mai akwai kaɗan. Sai ya ba da hadisi ya ce ma ya dan ba da shi dan kaɗan bai kai duka ba. Sai a ce ma ai wani ruwaya wa fi ruwayatin kaza. To wannan wani lokaci hala ya ba da shi yana cikin nishadi ne, sai ba da shi duka a cike. Wani ruwaya ya ce ma ai ya ba da shi ya gan shi a cikinsa. To wani ruwaya kuma me baya cikin nishadi. To haka ake samu na yau da gobe na ilimi. To tambayan da ya masa shi yasa ya masa bayani akan abin da ya shafi wannan alulan. Ya ce masa shin ba za ka nuna min inda manzo Allah ke yi ba, saboda kuɗaituwa na ilimi, dan an zanna da malamai dan a tambaye su a gare falalarsu da suke da shi. Walidhalika mas'alatun takshifu alal ilmu al ulama, wannan shine ke ba da ilimin malamai ya fito fili. Wa tubayyana ma wara hadha al alim min hifzihi wa itqan lishar. Sai ke gwadawa me? Sai gwada ma yaya malamin ke da hadda, yaya malamin ke da kiyaye abubuwa, da kuma yadda ke haddace abubuwa a rayuwarsa na shari'a. Wa dalilu ala khairihi, kuma dalilan da ke tabbatar da alherinsa. Fa idza jalasa al-insanu ma al-alim ya hadisu ala su'ali. Saboda haka in ka zanna da malami ka kwadaitu zuwa ga tambayoyi. Li'annaka idza sa'altahu, in ka tambaye shi, in tafa'ata, zaka amfanu. Wa tariqatul ilmi su'al, kuma hanyar ilimi dama tambaya ne. Wa min hadha wa min huna qalla bin Abbas radiyallahu anhu. Saboda haka Abdullahi dan Abbas yayi hadisai da yawa. Kaifa asbahta aliman? Yace saboda me yasa ka zama malami? Abdullahi dan Abbas qala inna ma kana li lisanun su'alan. Yace lalle ni na kasance mai harce mai tambaya, wa qalbun wa uqulan, kuma ina da zuciya mai kiyayewa. Idza jalasa al ulama sa'altuhum wastafadat minhu. In ka zanna da malamai ka tambaye su ka amfani da su. Wa aqaltu ma yaquluna, kuma ka kiyaye abin da suke faɗa. Wa fahima, kuma ka fahimta. Qala atastati'u an turani kaifa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda? Yace masa shin kana da dama zaka iya ka nuna min inda manzo Allah yake alula? Yace Allahu akbar. Malai ce rajulun Rajulun min at-tabi'in law makanatuhu yas'alu an al-wudu. Ka duba fa, tabi'i ne shi da matsayinsa da ilimin da yake da shi da komi, amma wai gashi yana tambaya kan alola. Kai da kake ganin ba komi ba ne, amma gashi yana tambaya kan alola. Ai alola wani yana ganin ta ba komi ba ne dai tambaya kan ta. To amma shi gashi matsayinsa da girmansa, amma yana tambaya kan alola. Alladhi la yakfa an sigarul muslim, wanda alola ba ta gushewa mai hatta ƙananan mutane, ƙananan musulmai, ƙanana, an ya tawadda kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda. Amma shi damuwansa yaya manzon Allah yake alola, a koya masa. Wa yaf'alu fi'lahu alaihi salatu wassalam, dan yayi aiki irin aikin manzon Allah. Hatta idza fa'ala al-fi'lu karaja an kaunihi mujarradun adatan ila kauni ibadatan. Dan yayi saboda me? Ta fita a matsayin al'ada, ta koma me? Matsayin ibada. Shine fahimtarsa abin da yake ciki. Min al me fada'a Abdullahi bin Zaid min du'a ma'un da'a bi ma'ana talaba, yasa aka kawo masa abin alola, yayi alolan a aikace dan ya gwada masa inda ake yin alolan da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. To duk wannan hadisin hadisi ne mai tsayi shi ma da bayanai da yawa a kansa, amma da yawa majority abubuwan da yawa su mun riga mun yi bayani a cikin hadisin da yake na Usman dan Affan. Saboda haka ba mun tsaya mun ta dogon bayani akai ba, sai mu tsaya akan hadisin na Aisha, hadisi na 10, sai kuma bayan sallah. Eh, za mu yi karatu wani sati amma akan wani abu daban. Dama mun saba wani lokacin mu yi akan Ramadan ko kuma abin da muke fuskanta. Sai dai in kuma kuna ganin ba za mu yi akan Ramadan ba ba ne, sai mu bari, sai mu zo mu yi karatunmu na hadisin mu. Ba wai ba za mu yi karatun ba ne, za mu iya yin karatunmu. Amma in za mu iya, an ba za mu yi karatun abin da ya shafi na Ramadan din ba, za mu zo mu ci gaba da karatun umda mu. Sai mu zo mu yi na Ramadan din, Allah ya kai. Eh?
An taɓa wani abu akan Ramadan.
To ba da.
Yana yi da safe ba a jama'a ba mutane watsewa suke.
Eh, na'am.
Malam Adamu yana wa jama'a ana watsewa.
Malam Adamu yana karatu akan Ramadan din.
A shi ma ya ɗan sa wani littafi bai darasi biyu amma dai ba da ba dai hana naka.
To ba da.
Eh.
Eh, za mu yi magana akan Ramadana. Insha Allah sai mu zo mu yi sati mai zuwa in mun yi karatun kuma shikenan na ga ai Ramadana ya shiga.
Next week ne kawai.
Eh,